Shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Sabo, ina cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnan uwar shegu da mu. Yanzu gashi me amfanin wannan rayuwa? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah, Allah ya yafe mana, ya yafe wa dukkanin musulmi. Ayyo Allah na, alfarmar sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kayi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani wannan laya har yanzu tana jikinka. To amma ka je asibiti?
Na je asibiti. Ai da aka ce bokon ya mutu na je asibiti, likita duk sun dudduba. A nan fa aka samun ita, likita duk ya duba, wallahi tallahi duk ya duba, a rasa inda layin nan ta shiga a jikina. Wayyo Allah na.
Ka tabbatar ka nuna masa inda aka sata?
Na tabbatar, kaga nan wallahi wallahi Sabo a nan aka samun ita, amma gaba ɗaya ni ko alamar ta ma bana ji. Sabo, ku tani da addu'a, Sabo. Ku tani da addu'a, kawai ku tani da addu'a. Ku tani da addu'a, Allah ya yafe mini. Wayyo Allah na. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance, wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwa na da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnen ka ji ni.
Ina jin ki Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure Dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
Ha, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Oh, madubina.
Ranka ya daɗe, kaman ga hoto, kamar abin da ya faru a can fa a jikin shi.
Ok, mu gani.
Ok, sir.
Shi hali jari in ka iya samu ne.
Ok, mu je mu turo ambulance.
Saɓanin hakan kuma kawai a bar shi dan aibu ne. A ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, me na yi ni kuma za a kashe ni? Me na yi? Kullum ina cikin makaranta, yalla wai, me na yi?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni, yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da zaka gaya mana, sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Yi haƙuri.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wa wani zai ɓata ki, sai ka ce ƙaramar yarinya?
Yi haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki yi nadama.
Anti Zaliya, ki haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu me amfani wannan?
Yanzu ga shi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Ka ga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan no problem duk zai ƙare kai shi.
Taimake mu. Tafi class kawai.
Shi ne kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Duk wanda ke yin alkhairi shi ne zai
Ya Allah,
ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
ga daidai, saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi, tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka ka ce?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa, ya ta ni makarantar ma damuna ne.
A cikinsa wahayi a so ne yaro matsayin
Eh?
Sorry.
amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta a san abin da ake
Okay.
Ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Shishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita IDG ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ka ce kana son ganin za mu magana.
Eh, ranka da dama akan maganar wannan yarinyar ce Halimatu.
Halimatu Sadiya ke.
Ranka daɗe, wannan yarinyar abubuwan da take aikatawa a cikin garin nan maganar gaskiya sun yawa.
Tun ne kirki. Ai Halimatu Sadiya Allah ne ya sa ta gama lafiya.
Haba ranka daɗe. Ta ya za a yi na zo na gaya maka yarinya irin ta'annancin da take yi a cikin gari domin a ɗauki mataki a kanta, amma ka tsaya kana yabanta?
Allah inspector. Me kuma ka wannan magana? Me yasa ke so ka riƙa cusa kanka a cikin abin da bai shafe ka ba? Wai tukuna ma kai kama gama bincike ne akan kes ɗin?
Ban gama ba, shi sa ma na zo yi magana da kai.
To kai da ba alƙali ba, har za ka yanke hukunci ka riƙa cewa yarinya kaza? Ka jira sai abin da alƙali ya ce, naka bincike ne kawai. Ba Allah ka tashi ka je da Allah ka yi abin da yake gaban ka. Haba da Allah.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Masha Allah, mun ji daɗin hakan sosai.
Na gode da taimakon da kuka min.
Kar ka damu, babu komai, duk yi wa kai ne. Amma dai idan ba damuwa za mu tambaye ka.
Babu komai. Ina jin ku.
Kai ɗan ina ne? Sannan kuma me ya faru da kai muka same ka a wannan yanayi?
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar. Amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba. Saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Eh, wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu. Zan ba ku labarina da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar,
Na'am.
ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, Za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini da za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makarantar ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai, ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake bin ka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa faɗu rahafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya. Wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Mu yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su duba.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shika ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ni azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Gaskiya
Jafar,
Farida,
kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin ƙunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita.
Jafar ɗa guda na gari
Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na wayi gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
da ƙari.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector,
Na ranka ya daɗe.
ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka ya daɗe, wannan bulo ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka ya daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai min bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bulo ɗin gaibu ne. Ta yaya za a iya gano shi?